Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Ganin abin na Arke ba na ƙara ba ne, sai Muhad ya rabu da shi. Bai sake yunƙurin tare shi ba, ya tsaya ya ga iya gudun ruwansa. Binish ta ga tashin hankali, gaba ɗaya Arke ba cikin hayyacinsa yake ba, sai masifa yake, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Dan idonsa ya rufe, abin har ya fara bata haushi, amma ta san idan ta ce za ta mayar da martani ko bai kashe ta ba za ta ji jiki, shi yasa ta fara ƙoƙarin fahimtar da shi, amma ya iya saurare ta. Jijjigawar da yake mata ne ta sa mayafin jikinta faɗuwa ƙasa. Cikin kuka da ɗaga murya ta ce, "Kai dan Allah ka rabu da ni, ina ruwanka da rayuwata ne, ko lalacewa na yi ina ruwanka?" Tana rufe baki kuwa ya ɗauke ta da mari yana huci, zai sauke mata mari na biyu, ta fashe da wani irin kuka, kawai ta faɗa jikinsa ta yi masa wata iriyar wawuyar runguma, wadda lokaci ɗaya maganar da yake ta sarƙe masa a maƙogaro, sai da ya ɗan ja lokaci sannan ya shiga ƙoƙarin ture ta, amma sai ta koma riƙe shi gamgam tana damƙar rigar jikinsa da hannu biyu. Sannan a hankali cikin kuka ta ce, "Sorry please." Har cikin ransa ya ji maganar da ta yi, sai da ya rimtse idanuwansa yana so ya ture ta, amma sai ya kasa. Lokaci ɗaya ya ji yanayin da yake ciki yana ɗan sauka, sai da ya ji kamar nutsuwa ta ɗan sauko masa, sannan ya iya buɗe idanuwansa a hankali. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Banza 'yar iska, sake ni." Ƙin sakinsa ta yi duk da ta ji me ya ce, tana tsoron kar ta sake shi ya ci gaba daga inda ya tsaya. Jin ta ki sakinsa ya sa ya ɗaga murya ya ce, "Na ce ki sake ni ko?" Da sauri ta sake shi tana matsowa baya, ta sa hannu ta fara goge hawayenta. Sai da ya gama ƙare mata kallo sannan ya doka wani uban tsaki yana hararta, sannan ya juya ya bar wajen ya nufi wajen motar da ya zo da ita. Har zai shiga motar sai kawai ya ji sautin tafi. Dakatawa ya yi da shiga tare da juyowa a hankali, idonsa ne ya faɗa kan Bulama da ke faman zabga dariya kamar taɓaɓɓe, yana yi yana tafi. Sai da ya yi mai isarsa bai ce masa komai ba, sannan ya ce, "Wow, sannu shugaba, ita wannan ɗin da karin guma ƙanwar uwarka ce ko ta ubanka? Kai baka ga abin da kai ba kenan? Daman an ce laifi tudu ne, ka take naka ka hango na wani. Irin wannan fusata akan yarinyar mutane? To ka kwantar da hankalinka, ba ita ce tawa ba, ni ga matata nan, ita nake so, ita zan aura. Amma ka sani dukan da kai min bashi ka ɗauka, ka jira sammaci bayan na angwance za ka gaya wa aya zaƙinta. Zan bambance maka aya da tsakuwa don na ga baka san bambancin su ba yaro. Ba a taɓa Bulama a kwana lafiya, za ka zo hannuna ne. Ka san shegantaka ma da baban babanta, to ni baban babanka ne, za ka san wane ne ni." Rufe motar Arke yayi ya shiga takowa zai zo gabansa. Muhadi ya ga za a iya yin ɓatacciya a wurin, shi yasa yayi saurin dakatar da shi, yana ba shi haƙuri akan ya rabu da shi. Su kuma su Zee ya ce su shiga mota. Da sauri Binish ta wuce, Zee za ta tafi, Bulama ya ce bai san zance ba, babu inda za ta tafi, babu wanda ya isa ya raba shi da ita. Sai ya riƙe hannunta ya fara janta. Muhad ne ya shiga yi masa magana ya ce, "Ka sake ta mu tafi tun muna shaida juna. Idan kuma na sake shi ba za ka ji da daɗi a gurin nan ba." Da sauri Arke ya ce, "Ba zai ji wannan yaren ba, ka bar ni na yi masa yaren da zai gane. Za ka ɓata wa kanka lokaci ne kawai a banza, wannan banzan bai da ku ba ne, ka bar ni na yi masa dakan sakwara, ta yanda ko a hanya ya ganni sai ya sauya hanya." Wata mahaukaciyar dariya Bulama ya kwashe da ita har da buga ƙafa yana nuna shi da hannu, sai ka ce ya samu mahaukaci. Sannan ya ce, "Babanka ma ya yi kaɗan don na fi ƙarfin kanka yaro, ka je gida ka turo tsohonka, da shi zan yi ba da kai ba. Bulama baya yafiya, bayan na gama da ubanka dangwala ɗaya zan yi da kai na gama da kai." Duk yanda Muhad ya so Bulama ya saki Zee yaƙi, sai ƙoƙarin janta yake yi, yana shirin saka ta a mota, yana wasu maganganu marasa kan gado. Da Muhad ya ga haka sai kawai ya saki Arke ya bar shi ya koya masa hankali, dan bai ƙyale shi ba har sai da Muhad ya janye Arke daga kansa. Ba ƙarya Bulama ya karɓi gashi, dan sai da Arke ya saba masa kamanni, ya da ko kamar yadda ya ce zai dake shi haka ya yi masa, har sai da Bulama ya kasa motsawa daga kwancen da yake, sannan suka juya suka shiga mota. Sai da suka shiga mota sannan daga kwancen da yake ya shiga ɗuɗɗura wa Arke ashar kala-kala, yana masa ikirarin sai ya kashe shi, sai ya ga bayansa, duk sai ya kashe danginsa, yana ta sumbatunsa har suka bar wajen bai daina zagin Arke ba. Su Binish na bayan motar, sai Muhad da yake tukawa.
Arke a gefensa sai faman fitar da huci yake yi, har lokacin a wuya yake ji yake yi kamar ya koma sai ya kashe mutumin nan zai bar shi. Sai da suka yi nisa sannan Mohad ya juyo ya kalli su Binish da suka yi tsuru-tsuru a bayan motar, sannan ya ɗan saki murmushi ya ce, ku yanzu dan Allah me ya fitar da ku a daren jiya? Menene haɗin ku da wannan mutumin? Iskanci da yawon duniya shine ya fito da su, cewar Arke. Kaga malam, ba kai na tambaya ba. Ni na yarda da su, na san ba za su aikata hakan ba. Binish za ta yi magana kenan, Arke ya juyo a fusace ya wurga mata wani mugun kallo ya ce, na rantse da Allah idan kika faɗi wata magana a nan gurin sai na karya ki, kuma sai kin fita daga motar nan, sai dai ki kira 'yan iskan naki su zo su ɗauke ki, banza kawai marar kamun kai. Haushi maganarsa ta ƙarshe ta bawa Binish cikin tsiwa ta ce, ni wallahi ina da kamun kai, tunda kai ba za ka saurari mutane ba, ka bari wanda yake so ya ji sai ka toshe kunnenka idan ba ka son ji, ai ba dole aka yi maka ba ko? Da ka san da yanda muka fito daga gidansa sai ka tausaya mana, amma fushi ya sa ka ma ki ka tsaya ka saurari mutane. Haba mana. Kallon da ya fi naɗa ya yi mata tare da cewa, gani ai ya kori ji, ga abin da na gani, uban me zaki faɗa kuma? Menene ya fito da ku daga hotel ɗin? Me yasa sauran ba su fito ba? Sai ku masu rawar kan tsiya da hauka ko? Kaga malam ɗan dakata, saurara mana. Waɗannan maganganun da kake gaya mana kuma ya ishe ka. Ko kaga dan ana jin tsoron ka ne, to wallahi kar ka kuma ce mana muna hauka ko kuma in iska. Bakinka ya bi ka. Iskanci sai dai ka gan shi a wani gidan amma ba a gurin mu ba. Hannu ya shaƙo ya shaƙi wuyanta tare da cewa, gidan suwa kenan, me kike nufi? Muhad, tsayar da motar nan, yarinyar nan sai ta sauka daga motar nan, idan ba haka ba kuma zan karya ta kafin mu je. Dariya Muhad yayi yana mamakin wannan halin nasu da suke yi duk sanda suka haɗu sai ka ce wasu ƙananan yara. Cikin dariyarsa ta tsokana ya ce, sai dai na sauke ku dukanninku ko kuma ka koma baya, ita waccan sai ta dawo gaba. In ya so kafin mu je sai ku kashe junanku a hanya, muna ƙarasawa sai a yi muku wanka a kai ku. Arke bai san lokacin da ya saki Binish ba ya dawo kan Muhad yana aika masa da wani irin kallo kamar zai rufe shi da duka, sannan ya ce, Muhad, ka tsayar da motar nan na ce maka dan sai ta fita. Muhad ya ce, ni ma na gaya maka sai dai ku fita dukkaninku dan ba na so ta fita a haka. Kaga ban san wani namijin za ta kuma haɗuwa da shi ba. Ina jin ma idan ta kuma haɗuwa da wani shi kuma ɗaukar ta zai yi, daga nan kuma sai dai ya yi romancing ɗinta, ba ma iya riƙe hannunta zai yi ba. Kaga zai iya bata abu a baki, wataƙila ma yayi kisan ɗinta, kuma ni ina kishin hakan ya faru. Na fi so a ce na killace kayata a gida. Yanzu ma sai mun biya shago na siyo musu hijabai saboda kare mutunci na. Tunda ya fara magana Arke ya zuba masa idanu, ya kasa tunanin inda maganarsa ta dosa. Take wani abu mai ɗaci-ɗaci na taso masa daga makogaro, sai kuma ya ji wani yaji-yaji a ƙirjinsa kamar wanda ake zarewa laka a jiki. Haka ya ji shi, gashi kalmar romancing da kisan ɗinta, sai ya ji kalmomin na yi masa yawo a kai. Bai san lokacin da ya damƙi wayan Mohad ba, sai kuma ya rasa me zai ce masa. Da sauri Mohad ya taka birki, Allah ya sa ma ba mutane akan titin da suke. Kai, ka fara hauka ne? Ina driving za ka yi min wannan abin? Me hakan ne? Ko dai ka fara shaye-shaye ne kai ma? Yanzu ba dan Allah ya takaita ba kuma babu motoci, me kake tunanin zai faru? So kake ka kashe mu? To wallahi idan kai ka shirya mutuwa, ni ban shirya mutuwa a tuzuru ba. Ka bari sai mun yi aure, ko bakin ciki kake mana ni da masoyiyata dan kawai na ce ina kishin abata? Wannan wani irin abu ne? To wallahi sai dai kai ka sauka, amma ni ba zan sauke matata ba. Muhad, Arke ya daka masa wata uwar tsawa har sai da suka firgita gaba ɗayansu. Idonsa ne ya sauya kala, hannunsa har karkarwa yake yi. Ya ɗaga zai kai masa duka, sai kuma ya dunkule shi a hankali, yana sakinsa tare da yin baya, sai kuma kawai ya buɗe motar ya fita. Yana fita ya buɗe ta baya inda Binish take, yana buɗewa ya damƙi hannunta yana shirin janta, ta janye hannunta tana hararsa, ƙara janta yi da ƙarfi. Daga cikin motar Muhad yana ta dariya a ciki, ya ɗaga murya ya ce, Malam me haka? Ka sake ta mana, na faɗa maka sai dai ka sauka, amma ba zan sauke ta a gane min ita ba. Ai Binish bata ankara ba, Arke ya janyo ta waje, saura kaɗan ta kifa ya ɗago da ita. Yana janye ta ya rufe motar da ƙarfi, sannan ya ɗaga murya ya ce wa Mahad, kar wani ya kalle ta kace ko, to anan za ta zauna ɗin, sai dai ka yi dukkan abin da za ka yi, ni ma kuma ba zan shiga motar taka ba, sai mu ga ta tsiya. Duk wannan abin da yake so yake ya ga me Mahad ɗin zai yi, amma ga mamakin sa sai ya ga kawai Muhad ɗin ya saka dariya ya ja murfin motar da Arke ya bari a buɗe, sannan ya leƙo ya ce, tafi nono fari, sai ku daɓo a ƙasa dan na san ba ko sisi a jikinka. Yana faɗin haka ya ja motar ya bar sa a wajen yana ta dariya, dama dan ya fusata shi ne yayi masa hakan kuma yayi nasara. Yanzu ka ji daɗi ai da ka sa aka sauke mu a nan, sai ka san yadda za ka yi da ni don babu inda za ni, ƙafa ta ƙafarka. Wani irin kallo ya watsa mata ta ƙasan ido, sannan ya ja tsaki ya yi gaba ya bar ta a gurin. Da sauri ta bi shi tana cewa, wallahi baka yi ba a rayuwa.
Allah wadai da halinka, wannan wace irin masifa ce haka? Mutum sai faɗin ran masifa, yanzu meye ribar ka haka tunda kai ba za ka iya tafiya guri ɗaya da ni ba, meye na jawo ni? Ba sai ka yi tafiyar ka ba kawai kai kaɗai, Allah ya isa. Shiru ta yi bata ƙarasa ba, ganin yadda ya tsaya da tafiyar da yake, tana tsoron kar ya sake mamake ta a gurin, su kaɗai ne babu mai kwatar ta. Sai da ya gama ƙare mata kallo bai ce mata komai ba, ya kuma ci gaba da tafiyarsa, sai ta kuma bin sa, amma duk da haka bata yi shiru ba. Tafiya suke yi sai sauri yake yi, ita kuma sai ta haɗa da gudu take kamo shi, amma tana kamo shi idan ta kuma tsayawa sai ya wuce ta. Ganin ta gaji da gudun wannan karan sai ta riƙe masa hannu da hannu biyu yanda ba zai ƙara yi mata nisa ba. Tana riƙe shi sai ya tsaya da tafiyar da yake yi tare da fara ɗora idonsa akan hannuwanta, sannan ya bi hannun da kallo har zuwa wajen fuskarta. Suna haɗa ido sai ta ɗaga masa gira, murya a shagwaɓe don ta fara gajiya ta ce, Allah na gaji da gudun, ko ka tafi a hankali ko na riƙe ka har mu je inda za mu je, don wallahi a gajiye nake sosai. Tsaki ya ja tare da cewa, ni ba ɗan iska ba ne, idan kin sake riƙe wa ƙartun banza hannu to ni ba irin su ba ne, ki sake ni kafin na kakkarya ki a gurin nan na watsar da ƙasusuwanki kuma na yi tafiyata. Turo masa baki ta yi kuma bata ce komai ba, sannan bata saki hannun nasa ba. Jinjina kai yayi ganin yarinyar rainin nata gaba yake yi, sai kawai ya fusge hannunsa cikin ɗan ɗaga murya ya ce, ke baki san ni ba ko? Har yanzu baki san wane ne ni ba ko? To ki shiga hankalinki tun wuri kafin in nuna miki asalin kalata. Ni kam na san ka ai, sai dai ma na ba wasu labari. Kala kuma ka wuce a yanda kake, fari a jiki sai bakar zuciya, su ne dai kaɗai kalolin naka. Duka ya kai mata ta matsa tana banka masa harara tare da cewa, kai ni fa na gaji da wannan dukan, sai ka ce karamar yarinya, kai duka baya maka wahala ne? Yo Allah na tuba, ko ƙaramin yaro ai ba za a na yi masa yanda kake yi min ba. To wallahi kar ka jawa kanka na fara ramawa, dan na daina yarda, dan ba jaka ka samu ba. Baki sake yake binta da kallo tun daga sama har ƙasa, sannan a fusace yayi kanta yana cewa, okay fine, bari in da kekin in ya so sai ki rama din mu gani. Har da nade hannun riga yayi kanta gadan-gadan, da gudu ta juya ta hau titi za ta fara gudu. Ganin bai biyo ta ba sai ta tsaya tana masa dariya har da gwalo, sannan ta ce, "Oh, ai dai baka isa ka kama ni ba, duk da takalmin da ke kafata baka isa ka kamo ni ba, mu zuba mu gani mana, ya ka tsaya, taho mana, taho mu je, wallahi sai na wahalar da kai a gurin nan." Tunani ya tsaya yi dan ya rasa me zai mata ya koya mata hankali ta daina wannan haukan, dan ya ga alamar kamar notukan kanta sun fara kuncewa. Kallanta yake ya ga takalmin da kuma rigar da ke jikinta, ya san tako ɗaya zai iya kamo ta, amma take masa wannan haukan. Ganin ya tsaya yana kallanta ta kuma ɗaga murya tana ja da baya ta ce, taho mana, ko ka ji tsoro ne ɗan saurayi, ta faɗa tare da ɗaga masa gira ɗaya. Ɗaga ƙafa yayi kamar zai bi ta, sai ko ta naɗe rigar ta zuwa ƙugunta. Tsagar har saman gwiwanta a buɗe. Ta fara gudu, ga mayafin ma neman faɗuwa yake daga jikinta. Ya shagala da kallanta sai kawai hon ɗin mota ya je, da sauri ya juya ya kalli motar ta taho da mugun gudu, tun daga nesa take hon, amma Binish bata ji ba saboda gudu take yi akan titin, gashi tana dariya ga ƙarar sautin takalminta, shi yasa ma bata ji hon ɗin ba. Da ƙarfi ya ce, ke mahaukaciya, sauka daga kan titi, ki matsa, ki matsa. Ina Binish sai ta kuma artawa don a tunaninta ya kusa zuwa inda take ne, kuma ta san idan ya kama ta ba zai bar ta haka nan ba, shi yasa ba za ta so ta tsaya ba. Sai lokacin ne ya tabbatar da ba ta da hankali, juyawa ya ga motar ta kusa zuwa inda yake, dan ita ta ɗanyi nisa da shi, bai san lokacin da ya kwasa a guje ba, shi ma yayi wajenta. Yana zuwa bai tsaya yi mata magana ba, ya wani wawuro ta ya fusgo ta, tsoro ya sa gaba ɗaya ta rikice ta fasa ihu a kusan saitin kunnensa, shi ma sai ta rikita shi, ya ma rasa mai zai yi. Hon ɗin da motar ta yi ne dab da su ya dawo da shi cikin hayyacinsa, da sauri ya yi wani kalar juyi suka yi gefe. Ihu ta sake fasa masa a kunne, bai san lokacin da ya sake ta ba, ta tafi za ta faɗi, sai ta jawo shi da ƙarfi tare suka zube akan titin, ya faɗa kanta. Ta kuma rirriƙe shi a haka ya juya da ita ta dawo samansa, shi kuma yana ƙasa. Ta ɗora fuskarta akan ƙirjinsa don ta tsorata sosai. Shiru ta yi na wucin gadi suna sauraron bugun zuciyoyinsu. Bari ya yi har sai da ya daina jin yadda zuciyarta take bugawa alamun ta samu nutsuwa, amma duk da haka bai yi ƙoƙarin ɗaga ta ba, sai ya bi gashin kanta da kallo. Da wahala ta sa ɗan kwalin faɗuwa. Hannu ya miƙa ya ɗauki ɗan kwalin da ke gefe sai ya yafa mata a kai tare da ɗan motsawa kaɗan a wajen kunnenta, ya yi mata magana mai kama.
Kama da raɗa ya ce, "Oya, tashi." A hankali ta ɗago da kanta da ke kan ƙirjinsa. Hakan da ta yi sai ɗan kwalin ya yi musu rumfa. Ido cikin ido suka shiga bin juna da kallo. Suna cikin kallon juna suka ji wani hon ɗin a kusa da su. Hakan ya dawo da su cikin hayyacinsu. Da sauri Binish ta miƙe daga kansa tare da komawa gefe ta zauna ta rumtse idanuwanta kamar marar gaskiya. Iye, amma dai an yi tambaɗaɗɗu, tunda nake ban taɓa ganin 'yan iska irin ku ba. Yanzu akan hanya kuke wannan tambaɗar? A lallai, ashe abu yayi nisa ba mu da labari. Yanzu kam idan mu ya gane mana gaskiya. A firgice Arke ya miƙe shi ma yana kallon Muhad da yake wannan maganar daga cikin mota ya zuro kai. Sai da Arke ya dafe kansa sannan ya miƙe tsaye yana kallon Muhad dan ya rasa ma me zai ce wa Muhad ɗin. Abu mafi sauƙi shine kar ya kula shi. Ba tare da ya ce komai ba ya zagaya, ko kunya babu ya buɗe gaban motar zai shiga. Sai ya ga barazana a gurin. Cikin haɗe rai ya ce, "Koma baya." Da sauri Muhad ya ce, "Ba za ta koma ba, sai dai ku ku shiga bayan, sai ku ci gaba daga inda kuka tsaya, asirin ku a lulluɓe. Amma nan bainar nasu da rana tsaka babu kunya ku zo bakin titi ku kama rungume rungume har da kwanciya. Amma fa yau kun goge min hadda, wallahi babu wanda ya kai ku rainin hankali. Gaskiya malam ka goge min hadda da gaske." Arke ne ya rufe ƙofar ya ja gefe yana riƙe ƙugu tare da cije baki yana jijjiga kai cike da jin kunyar abin da Muhad ke faɗa a kansu. Binish ta miƙe da ƙyar, gaba ɗaya kunya ta gama riƙe ta. Da ƙyar ta ƙaraso bakin motar ta buɗe murfin ta shiga tare da kifa kanta, ko kallon su bata yi ba bare ta yi musu magana. Sosai Muhad da Zai suka shiga yi musu dariya dan sun ga me ya faru, kawai tsokana ce irin ta Muhad, so yake yi ya ɗaure su da jijiyoyin jikinsu. Cike da ƙara tunzura Arke, Muhad ya tayar da motar tare da leƙowa ya ce, "Idan ba za ka tafi ba za mu tafi, ko da yake ma gwanda mu tafi kawai ka taho, dan na ga neman lalata min mata kake yi, gwanda na shiga tsakaninku na yi sauran yin wab da ita tun kafin in zauna kallon ruwa kwaɗo ya yi min ƙafa." Kafin ma Muhad ya rufe baki ya ji an buɗe motar an shiga tare da rufewa. Juyawa yana dariya ya ce, "Me haka malam, ya za ka zauna min kusa da mata? Ka fita don Allah, na yarda, dawo gaba, ke kuma Zai koma baya." Ya kalle ta yana kashe mata ido, sai ta girgiza kai tana dariya ta ce to, sannan ta buɗe ƙofar ta fita kamar gaske. Sai ta buɗe bayan motar tana jiran Arke ya fito, amma sai ta ga ko ɗagowa bai yi ba, sai kawai ta rufe ta koma gaba. Muhad ya kuma juyowa ya ce, "Malam ka fa fito dan ba za ka zauna mun kusa da mata ba." Ga mamakinsa sai ya ga Arke ya matsa kusa da Binish dab da ita har suna gogar juna, wai shi duk dan ya cusa wa Muhad haushi, duk da abin da ya nuna baya so, to shi zai yi abin dan ya nuna yana so kuma ba zai yi ba. Muhad sai ya haɗe rai amma ta ciki dariya yake yi don so yake sai ya ƙure ƙaryar ɗan iskan nan. Sai kawai ya ce, "Kar ka taɓa min mata, ka matsa daga gefenta, ko hannunta ban ce ka riƙe ba, kuma taɓawar da kai ma ɗazu Allah ya isa, dan ba halalin ka bace, halali na ce." Cikin tsawa Arke ya ce, "Muhad ya isa haka, ka yi min shiru, kawai ka ja mota mu tafi. Idan ba haka ba dukkan abin da na yi maka wallahi kar ka zargi kowa, ka zargi kanka." Tayar da motar Muhad ya yi tare da sakin murmushi, ya juya motar ya hau kan titi sannan ya ce, "Ni dai na gaya maka kar ka taɓa min mata, idan ba haka ba wallahi ni ma sai na yi ƙarar ka a station, dan sai an yi mana shari'a, ba zan yarda ba kana taɓa min matata." Da sauri Arke ya jawo Bini jikinsa ya rungume ta kamkam sannan ya ce, "Na yi, ka yi dukkan abin da za ka yi, idan baka kai ni kotu an yanke min hukunci ba baka ci kaɗan halak ba, kuma idan ka koma magana a kanta sai na mata abin da baka tunani." Jinjina kai Muhad ya yi yana mamakin yadda aka yi Arke ya dawo haka. Daga nan bai sake magana ba, tunda akwai gaba zai tara shi ne, ai wallahi sai ya shiga uku da shi, in dai ya ce wannan halin zai yi, zai kuwa wahalar da shi ta wannan hanyar. Binish sai ƙoƙarin ƙwace kanta take yi a jikin Arke amma ya ki sakinta, sai ta gatsa masa cizo a ƙirji sannan ya sake ta da sauri yana make mata baki, sai ta ja mata Allah ya isa. Ta matsa baya tare da cewa, "Dan iska kawai mugu, Allah ya isa na." Tana rufe bakinta ya kuma make mata bakin da ƙarfi, sai ta sa hannu ta dafe bakin nata tare da fashewa da kuka. Duk da haka bakinta bai mutu ba, sai ta rufe bakin nata ta ci gaba da yi masa Allah ya isa tana zagin sa, shi ma kuma bai fasa dukanta ba. Kamar wasu Tom and Jerry haka suka yi ta faman faɗa a cikin motar, babu wanda ya kula su. Su ko su Mahad rabuwa suka yi da su su ci kansu, babu mai kwabar su, haka suka ringa yin wannan zage-zagen, wannan ya zagi wannan, wannan ya rama, har sai da ya mata dukan da bakinta zai mutu sannan ta daina zagin sa, sai dai ta cika masa kunne da kuka, nan ma kuma ya ce sai ta yi shiru baya son jin kuka. A haka suka karasa har hotel ɗin da suka sauka kafin su huta su kuma shiryawa su ɗauki hanyar tafiya Kano. A gidan ɗan Ijje kuwa yana zuwa asibiti aka yi emergency room da Bilal. Alhaji ɗan Ijje kamar ya shiga gurin sai da ƙyar aka dakatar da shi daga shiga ɗakin, sannan ya tsaya a bakin gurin yana ta safa da Marwa. Gumi duk ya gama wanke masa jiki, sai addu'a yake yi Allah ya sa kar ya mutu.
Ba ɗauki lokaci ba sai ga doctor ya fito daga cikin ɗakin. Da sauri ɗan Ije ya tare shi yana cewa, menene ya samu ɗana? Ya tashi? Ya farka? Ka kwantar da hankalinka Alhaji, babu abin da ya samu ɗanka, kawai doguwar suma ya yi. Amma yanzu alhamdulillahi ya farfado, amma mun yi masa allurar bacci, yana farkawa zai dawo normal, sai dai a guji abin da zai dinga haifar masa da irin wannan suman, don zai iya rasa ransa idan yana yawan yin irinta. Hamdala Alhaji ya yi tare da cewa, to shikenan, insha Allah babu abin da zai ƙara sawa ya yi irin wannan, yau za a magance masa matsalarsa. Yanzu zai ɗauki minti nawa kafin allurar ta sake shi? Doctor ya ce ko nan da minti 30 ko awa ɗaya zai iya farkawa. Kawai don ya ɗan ƙara samun nutsuwa ne aka yi masa, amma komai lafiya, za a iya sallamar ka da zarar ya farka. Godiya yi masa sannan doctor ya wuce, shi kuma ɗan Ije ya ci gaba da zagaye a gurin yana zaro wayarsa. Sai ga kiran mutanen da ya aika ko sun ga inda suke, nan suke shaida masa ai ba su gansu ba. Sai kawai ya ce su je har can gidan tsohon gwamna ɗin su duba, idan suna can to su taho da yarinyar, ya ba su minti 30 su tabbatar sun kawo ta. Nan suka amsa masa da to, sannan ya sauke wayar tare da kashe kiran, sai ya mayar da ita aljihu, sannan ya tura ɗakin da ya shigo. Kwance ya gan shi akan gadon yana ta bacci. Ƙarasawa ya yi bakin gadon tare da riƙo hannunsa ya yi masa kiss, sannan ya ajiye masa hannun yana gyara masa kwanciya, cike da tausayin yaron yake kallonsa. A hankali ya kuma zama a kan gadon yana sumbatar goshinsa, a hankali ya ce, Allah ya sa kar ka kuma shiga irin wannan yanayin. Da na san halin da zaka shiga kenan, ai da ban bari ta tafi ba. Ka yi haƙuri my son, na cutar da kai yau saboda ƙin sauraron ka, gashi ina neman kashe ka da kaina. Ba zan sake yi maka irin wannan ba, ka ji my son. Haka ya zauna ya dinga yi masa sumbatu kamar yana jin sa. Mintuna kaɗan zai duba agogo, a haka har minti 30 ta cika, sai ya kuma danna musu kira. Suna ɗagawa ya hausu da masifar menene ya hana su ƙarasowa har mintunan da ya ba su sun ƙare. Sai da suka bashi haƙuri sannan suka gaya masa halin da ake ciki, sun je an hana su shiga gidan, wai sai sun faɗi gurin wa suka zo. Sai suka ce gurin matar gidan suka zo. Aka sanar da matar gidan ta ce bata san su ba, kar a bari su shigo, saboda a lokacin bata cikin halin farin ciki, shi yasa bata samu damar shigowa ba, duk da bata san ko su wane ne ba. Suna gaya masa ya hausu da masifa tare da cewa su koma gidan ko ta halin yaya ne su tabbatar sun taho da yarinyar. Tashi yayi tsaye yana zagaye a gurin, yana so ya je da kansa amma ya fi so Bilal ya farka, baya so ya tafi kafin ya dawo kuma Bilal ɗin ya farka ya gan shi sheshe kaɗai, bai san halin da zai shiga ba, shi yasa ya ci gaba da zaman jira har awa ɗaya ta wuce. Yana shirin ya je ya kirawo likita, sai kawai ya jiyo muryar Bilal yana cewa, kar ki tafi ki bar ni, dan Allah kar ki tafi. Da sauri ya ƙarasa kusa da shi yana kiran sunansa, my son, ka buɗe idonka ka ga dadinka. A hankali Bilal ya shiga buɗe idonsa yana sauke sa a kansa. Yana gama kallonsa sai ya miƙe zaune da sauri yana cewa, daɗi tana ina? Dan Allah ka kai ni wajenta, zan sake roƙonta ta dawo. Dan Allah daɗi, kar ka kuma cewa ba zan sake ganinta ba. Dadi wallahi ina son na rinƙa ganinta. Dadi ka aura min ita sai ta zama matata, kullum zan rinƙa ganinta. Wallahi daɗi babu abin da zan yi mata, kawai na fi so na rinƙa ganinta kullum a kusa da ni, duk inda za ni mu tafi tare. Idan ta zama matata ai ba za ta taɓa tafiya ta bar ni ba daɗi. Dadi ka yi mana aure please. Ya ƙarashe maganar yana sakin kuka don ya tuna maganar daɗin ta ƙarshe da ya ce ba za ta sake dawowa ba, ba zai sake ganin ta ba. Sai ya ji kamar da gaske hakan za ta faru. Mamaki ne ya hana daɗi magana, don ka sake kawai yayi yana kallon sa har sai da ya ji yayi shiru. Sannan ya ɗago ya kalli ɗan nasa kallon ƙurilla kafin ya ce, my son, wannan yarinyar maiya ce ta kama min kai. Girgiza kai Bilal yayi sannan ya ce, daɗi ba maiya bace, wallahi na san ta fa ba maiya bace. Dadi dan Allah ka yi mana aure. Dadi ya jinjina kai tare da cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa tsakanina da mutanen nan. Daman talaka bai iya samun guri ba. Yanzu daga zuwanta shine sai da ta san yadda ta yi ta asirce ka. Na san ta yi maka barbaɗe a abinci ka ci. Tun da gashi har ma ka fara maganar aure, kana ɗan yaronka, kai me ka sani a aure? Dadi wallahi babu abin da zan yi mata. Kawai dai idan an ɗaura mana aure, ai bata isa ta tafi ba, za ta zauna a gurina ne, kuma ta riƙa yi min dukkan abin da nake so. Tunda an ce ai idan mutane suka yi aure, shikenan tare za su dinga zama kullum, kamar yadda kuke zaune kai da Anti Katumi. Ita ma ai matarka ce, aure kuka yi, shi yasa ni ma nake so mu yi aure. Amma idan ba auren ba, na san ba za ta zauna ba. Dan Allah daɗi, mu je a yi maganar da iyayenta please daɗi na. Baki ɗan ya je ya buɗe tare da cewa, tabɗijan babbar magana, abin na yi ne gurguwa da auren nesa. Ai dole yanzu nan in kira malamai su zo su yi maka ruƙiya, don ina ji ma har da baƙaƙen aljanu suka turo maka. My son, ba kai kaɗai ba ne wallahi. Taso mu je, maza maza taso mu je a yi tafkar nan hanci tun wuri. Yana maganar yana ƙoƙarin sauko da Bilal daga kan gadon. Kuka Bilal ya fashe da shi yana mimmiƙar da ƙafafu tare da maƙe kafaɗa ya ce, wallahi daɗi babu Inda zan je. Ni ba asirin da ta yi min, kuma ba mai ya ɓace. Ka daina faɗin haka a kanta, ina jin babu daɗi. Dan Allah mu je gidansu yanzu Daddy, dan Allah. Sosai ya shiga roƙonsa yana kuka yana masa magiya, har sai da ya rikita daɗin nasa ya rasa ta inda ma zai rarrashe shi ya fahimta. Tunawa da maganar da likita ya gaya masa ya sa ya rarrashe shi tare da yi masa alƙawarin zai kai shi can gidan. Sannan ya yarda ya sako daga kan gadon, suka fito waje, ya saka shi a mota, sannan ya tayar da motar. Da farko tunanin sai ya fara kai shi gurin malamai yayi, sai kuma ya fasa, gwanda kawai idan ya haɗa shi da yarinyar sai ya nema masa magani tun kafin maganar ta yi nisa, don shi gaba ɗaya bai gama yarda da yaran nan ba. Dole wani abu suka yi masa ba su bar shi haka nan ba. Daddy, ka yi gudu, ko gidan nasu ba nisa. Ɗaga masa kai kawai yayi, don yanzu tausayin yaron nasa ne ma ya kama shi. A zuciyarsa sai tsine wasu bebin bebi yake yi, duba da yadda suka sanya halin ɗan nasa Bilal. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.